Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake kaina. Ina son wannan bidiyon ku yi share sosai sosai kuma ku yi like saboda su ma su gani su amfana. Mutane da dama zamanto suna min share Niger ta fita cikin CPI. Wasu ma suna cewa menene zamanto cewa a musu explique menene CPI. Ina son ku yi min like wannan bidiyon, ku yi min share in shi da mutum biyar ko adadin mutane za ku ya saboda wasu ma su gani su ƙwaru kuma su amfana. Yasa muke mu ce muku idan muna ga magana kan ƙasar mu, lokaci ne zaman tura cewa 'yan Nijar ya kamata mu zan mai da hankali a ƙasa. Mu zan mai da hankali a ƙasa. Yawancin zaman mu 'yan Nijar ma da matsala sosai. Ba lokacin zaɓe ba ne. Lokacin da zaman to ɗan Nijar san da cewa ƙasar shi me ake ciki, ina ta fito, ina za ta. Su gane. To duk in ba ka san menene ma ƙasar ka ba. Yau ya aka ce ɗan Nijar ta ce mai zaman to da cewa da an baro Baba ne aka zaka prime minister, aka zaka minister de corps d'armée, aka zamanto minister de l'intérieur, da an ce gwamnan jihar ku, da an huce wannan, to shi ga 'yan Nijar abin yana muna wuya mu san wancan mutum wani matsayi ne shi ke da a cikin Nijar kuma wani menene aikin shi a cikin Nijar shine. To kuma wannan matsala ne ƙasashen waje ma da muke zamanto mun ga 'yan ƙasa da ke maganganu akan ƙasashen su saboda ne suna neman ilimi akan ƙasar su. Yau in baka nemi ilimi akan ƙasar ka ba, to ta za ka gane ƙasar ka iske ma akwai ci gaba ko babu, ko ina an ka hito, ina za a. To Allah ya tada mu da wannan nake cewa mu saurari wannan bidiyon sosai. Mu 'yan jarida ne zaman wanda ba su da lasisi, masu zaman kanmu. Muna nan ne zaman domin ku, domin wayar da kai zaman to abin da zan shige muna ado mu zaka magana. In muna da tambaya mu ma mu ce ku sa mana a comments, kuma in ma da mu kawo. Allah ya tada mu. Menene nake son ce a wannan tsari ne wanda ya zamanto kun san shekaran shi can ko aka ce ya zamanto an samu kwana 4 da sauransu. Nijar ta yi takarrar na tana tare da zamanto Cour Pénale Internationale, wato kotun duniya gaba ɗaya, CPI kenan. Me yasa Nijar ta fita? Saboda zamanto kun san Cour Pénale Internationale da farko me ce Cour Pénale Internationale, wato CPI? CPI ita ce zamanto duk inda zamanto aka yi ma kasa ba daidai ba, ta a yi ta zo ta kai kara, kamar ya zama da Faransa ya zamanto da ya zamanto ta tana nan dole za ta hana mai zamanto da sakata da wala koko da ya zamanto mu hidda ma'adanan mu da sauransu. Mu kai Faransa kara dan kotun duniya in ta gaskiya ta diba mana hakkinmu. To eske suna yi ba sa yi. Kotun duniya ce zamanto idan ana yaƙi, yaƙi ya kai yaƙi, ana iya kai masu wanda ke haɓaka wannan yaƙi a cikin ƙasa, wato fararen hula ba su ko fararen hula ba su da daɗi a cikin ƙasashen su. Ana iya kai ya zamanto da cewa a kolin kotu a kai ƙara wannan matsalar tasu a kotun duniya ba a yin shi, saboda zamanto ga kuna ana kashe-kashe a Gaza, a Sudan, a Nigeria, a Sahel, duk kuna gani. Amma kotun duniya babu ruwansu, ba sa ma magana akai. Wato a taƙaice kotun duniya, ƙasashen gana mu uku sun gane cewa kotun duniya ta maiya ce, kuma suna abin da sun ga dama. Wato kun ga su Donald Trump, kotun duniya ba ta yi mu shari'a. Su Rasha, kotun duniya ba ta yi mu shari'a. Su Iran, kotun duniya ba ta yi mu shari'a. Koriya duniya, kotun duniya. Kotun duniya tana nan zaman to kullum tana bi mun kan mu da ƙananan ƙasashe, babu abin da take mana illa bacin ta kifar da mu kuma ta ga ana cin zarafin mu ba ta magana. Wato shine kifar kenan kuwa. To miye mu hujjar mu ta tsaya cikin ta? Inda zamanto duk gwamnati ya zamanto ma suke da matsala ana kan shi musu shari'a can a kotun duniya. To mu kotun duniya zamanto da cewa mu da wani amfani da take ƙara mana shi ma illa banci ta durƙushe mu. To she Niger ba a jima ba ta aji ta aji takardar zamanto za ta fita da ciki. To ina ganin su sharuɗa zamanto idan aka aje dosiye za a kai shekara guda kafin a fita. Bayan Niger ta fita, shi muka ga Mali da Burkina da Mali da Burkina su ma sun fito sun ceto IS kenan. Ba za a bar mu baya, Niger ba za ki take kaɗai ki bar mu ciki. Su ma suka aza wannan dosiye nasu na cewa su ma sun hita. Amma yanzu kun san an ci sa da wannan dosiye na musu shi kai yan nan kake a ce ka hita dundundun. Allah ya datar da mu, Allah ya sa wannan hita ita ce alheri gare mu baki ɗayan mu 'yan Sahel, kuma ya zamanto alheri ce zamanto ga ƙasashen wana mu na Mali, Niger da Burkina Faso. Allah ya datar da mu. Ya zamanto wannan takarda take magana cewa Burkina Faso Allah ba su nasara da ya zamanto plus sai neutralisant plus de 400 terroristes cikin wuni guda. Da su tare da zamanto haɗin gwiwa BDP, irin BDP wannan da aka ci za a ɗauka Niger aka yi lansan ya zamanto a ɓangaren zamanto a ce za a ɗauka BDP hakan ga a ƙauyen ku da sauransu, a ɗauki matasa zamanto irin wannan ba su makamai a yi identifying su da sauransu. To su irin su kun san su Burkina tun fara yana ganin iko ba a jima ba aka ɗauki wannan abu. To tare da haɗin kansu da haɗin kan kuma talakawa al'umma, wato aka samu aka yi rinkitib da wasu 'yan ta'addan zumutu suka kimanin mutum 400. Da Kayayyaki ya zamanto aka ce moto 200 da wani abu aka amsa da sauran yaƙin su, kayan yaƙin su daban-daban. Aka samu dai asara ya zamanto na ganin soja biyu ne ko uku ne. Allah ya ji kansu, Allah shi musu rahama. Wannan nasara ya mace alhamdulillah, gaba dai gaba dai insha Allah. AES combat continue. Allah ya datar da mu.
Akbar. Juma'atu Mubarak. Colonel Yakuba kenan, ko kuma ka ce Ibrahim Yakubiya, wanda yake da parti a lokacin siyasa. An girmama shi da aka bashi award ko kuma aka bashi attestation ko diplôme ɗinsa ta matsayi ko kuma girmamawa na karramawa dai za a cewa an bashi lambar yabo ta karramawa na mutuntawa, mutum mai ilimi, mutum mai basira, mutum mai kishin ƙasa, mai son al'umma. Kowa ya san lokacin siyasa da aka zo ana yi, shi ya je adawa, dan adawa ne. Shine mutum ma wanda ya ce ya kamata su dawo cikin hankalinsu, su tashi tsaye akan maganar neman inci. Lokacin Turawan mulkin mallaka ma Nijar ba a kwana da yunwa, ana cin abinci a ƙoshi, ya fi ma lokacin mulkin siyasa. Kuma yana cikin demokuraɗiyya, shi ɗan demokuraɗi ne, mutum ne mai ra'ayin revolution, mutum ne mai ra'ayin kishin ƙasa, mai son ƙasa, wanda yake da alama da kishi na cewa a taimaki talaka, a taimaki al'umma. Wannan karramawa da aka mai bayan biyo dama matakin nasara haka yake. Ya fuskanci ƙalubale kala-kala da damuwa da matsaloli. Matakin nasara haka yake, za a shiga matsaloli, za a shiga damuwa, za a shiga abubuwa, amma a ƙarshe Ubangiji zai daga ka wani matsayi da kaiwa nasara. Muna addu'a, muna murna wannan karramawa da farin ciki da aka ma Colonel Yakuba. Ubangiji Allah ƙara matsayi, Allah sa albarka, ya ƙara ba da sa'a da kishi na al'umma da kishi na ƙasa, kishin talakawa da kishin al'umma. Wannan matsayi da aka baya, kowa ya gani yadda yake, ya samu fuskanci ƙalubale mai yawa kala-kala, jarabobi kala-kala Colonel Yakuba game da su, wanda Allah ya sa abin ya zama darasi, ya zamanto kuma mataki na nasara a zuwa gaba. Lokacin Président Bazoum, Colonel Yakuba dan adawa ne jama'a, Yakubiya dan adawa ne, amma Bazoum ya ce ya lura da Colonel Yakuba dan kishin ƙasa ne, dan kishin ƙasa ne. Daman partin ya sunan ya kishi, kishin ƙasa, kishin al'umma. Ya ce to a kira wuya a yi tafiya tare da mutumin nan. Aka mai minista na energy, aka mai minista na daga cikin ministoci da za su yi aiki tare da Bazoum. Haka ana cikin aikin, ana cikin aikin nan, har Allah ya kawo lokaci yanzu na tashi a yi neman inci. Wannan tashi neman inci, wannan juyin mulkin ya burge ni ƙwarai. Juyin mulkin nan ya buɗe abubuwa da yawa, ya buɗe matsayin kowa. Nijar kowa ya san matsayin shi yanzu. Kowace kabila ta san matsayinta, kowace kabila ta hiddo mai ta ga hili, kowa ya ga abin da kowa ke ma Nijar kallo. Kowace kabila ta hiddo huskar ta, ga kallon da take ma Nijar, ga kallon da take ma kabila. Dole ne mu yi magana akan magana kabilancin da ake yi da racism. Ba a taba yin juyin mulki wanda ya buɗe ayyuka ba, ya kawo basira, ya kawo aya da wayewa kai da fahimta da sanin kowa ya san kansa, kowa ya san ubansa, sai wanga juyin mulkin. Mun ga masoya, mun ga makiya. Yanzu mun gane cewar abin ya zo, an zo gurin, yanzu ne za a fara abin. Shirin dama munan ne muke so a zo, an zo gurin. Yanzu tun da haka kuke so, an zo gurin, za mu kama abin insha Allah, za mu gani da mu da ku. Allah ba mai rabu sa'a, kowa ya kama jikin shi. Yanzu ne za a fara abin, ba a fara ba ma.